فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha mai albarka, tashar Ta'awun TV don taimakon juna. Muna ƙara yi maku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan muna tare a cikin wannan shiri na fatawoyin aikin haji, wanda kuma muna tare da ɗaya daga cikin manyan malamanmu na wannan gari na Katsina, Malam Badamasi Abbas, wanda insha Allahu shine wanda za mu ma tambayoyi game da abin da ya shafi aikin haji, wanda kuma insha Allahu malam zai amsa mana waɗannan tambayoyi. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah shiga ta malam, kamar yadda a yanzu muna cikin wasu kwanaki waɗanda suke kwanaki ne na aikin haji. Akwai tambayoyi da 'yan uwa masu kallonmu da sauraronmu suka aiko game da wani aikin haji, wanda insha Allahu su ne wanda za mu tattauna a kansu insha Allahu. Allah shiga ta malam, Allah maɗaukakin sarki ya sanya aikin haji ɗaya daga cikin rukunai na addinin Musulunci. To amma akwai wanda ya tambaya, shin menene wannan aikin haji a taƙaice, kuma menene falalarsa? Allah shiga ta malam.
Alhamdulillahi alhadi ila sabilir rashad. Wassalatu wassalamu ala khairil anam. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa qa'idina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Wa ba'd. To, kamin in ansa tambayar ka, na farko zan nuna farin ciki na da murna ta da fatan alkhairi da samu wannan tasha ta Atta'awun.
Masha Allah.
Ina roƙon Allah ta'ala ya sa dalilin da ya sa aka kafa ta ta cimma nasara ga dalilin ma ta wuce duk yadda ake tsammani.
Amin. Amin.
Allah sa ta zamo sila ta ci gaba da yaɗa da ƙarfafa addinin Musulunci da kuma shari'a ta Musulunci.
Masha Amin.
Duk mai hankali wanda ke kishin addini na san zai yi murna da samuwar wannan tasha.
Kwarai da gaske, Allah shi ya taimaka.
Wanda suka yi tunanin kafa ta da wanda suka kafa ta da wanda suke aiki cikinta. Ina roƙon Allah ta'ala ya tara su a ladai ya masu sakayya da alkhairi.
Amin. Allah ya saka da alkhairi.
Mu kuma talakawa da almajirai, Allah ya sa ta amfane mu.
Allah shiga ta malam.
Kuma Allah ya sa mu dage wurin kallonta.
Masha Allah. Masha Allah.
Hajji, kamar yadda ka faɗi, farilla ce, rukuni ne cikin rukunan Musulunci guda biyar.
Masha Allah.
Wanda kuma wanda bai iya imani da rukunan nan guda biyar, in ya bar ɗaya, to duk sauran sun rushe.
Masha Allah. Na'am.
Duk da mai risala ya ce wanda ya ƙi zuwa aikin hajji, in ya yarda a ce mai Allah ya isa. Abin da ke hajji shine ziyara.
Na'am.
Ziyartar ɗakin Allah mai alfarma tare da ibadu da aka keɓe na wasu kwanuka daga 8 ga wata zuwa 12 ga watan Zulhajji.
Masha Allah.
Wannan shi ake ce ma hajji.
Madalla. Masha
Wanda kuma shari'a ta fayyace dalla-dalla yadda za a yi su.
Masha Allah.
Wanda in lokaci ya banmu, da taimakon Allah za mu tattauna su.
Masha Allah.
Farala aikin haji, ina ga in muka samu hadisi biyu ko uku, kila ya ishe mu.
Na'am. Masha Allah.
Duk da ne mai magana dai almajiri ne.
Allah shiga ta malam.
Abu Huraira ya ruwaito, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'anne ayyuka ne mafi soyuwa wurin Allah?
Na'am.
Ayyukan da Allah ya hiso. Sai manzon Allah ya amsa mai, na farko ya ce ba da gaskiya da Allah.
Na'am.
Ka yadda akwai Allah, ka yadda ba wanda za a bauta mawa da gaskiya bisa cancanta sai shi.
Masha
Ka yadda ba mai ba da umarni a bi sai shi.
Sannan cikin wannan ba da gaskiya da Allah kuma ka yi ba da gaskiya da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Babu abin da za ka yi sai ta karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Sai tambayi manzan Allah sai. Tunda yanzu ya ji dai imani da Allah, imani da manzancin manzan Allah shine na farko.
Na'am.
Sai da annabi sai mi. Sai manzan Allah ya ce hajji kubutacce.
Kubutacciya.
Hajji mabarur.
Na'am.
To, za ka ga muna cewa Allah ya ba mu hajji mabarur. To, amma kuma kila ya bashi gida.
Gaskiya ne. Amma Allah shiga ta malaya ake bare shi gida.
Yawwa. Ya kwashi kuɗin haramun ya ta aikin hajji.
Subhanallah.
Inna Allah ta'ala tayyibun
la yaqbalu illa tayyiba.
Tayyiban.
Na'am.
Allah tsarkake ne, bai karɓa kowane aiki sai wanda yake tsarkake.
Masha Allah. Na'am.
Ya kwashi kuɗin haramun ya ta aikin hajji. Kaga ba ya baro baruri gida.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wani mawaƙi na cewa idza hajjta bi malin asluhu suhutu. Fama hajjta walakin hajjatul iru. La yaqbalu Allahu illa kulla tayyibatin. Ma kullu man qad hajja baitullahi mabrur.
Masha Allah.
Sai idan kai hajji da dukiya, asalin dukiya haramun ce. Sai fama hajjta. Ba kai hajji ba.
Na'am.
Sai dai kawai ka bi ayari. An tahi minari da kai, an tahi Arfa ɗu da kai, an dawo Muzdalifa ɗu da kai, an je an yi ɗawafi ɗu, shikenan.
Gaskiya ne.
Amma maganar lada babu.
Allah ya saka da alkhairi.
Ya ce Allah bai karɓa kowane aiki sai mai tsarki. Sai to ka sani ba duk wanda ya je aikin hajji ba ne yake mabaruri.
Balle har ya samu wata falala.
Balle har ya samu wata falala. Ba duk ba shi ne. Ɗaya kenan.
Na'am.
Ka ta aikin hajji da kuɗi, ƙadara na halak ne, ka bar iyalinka cikin wahala.
Subhanallah.
Ai kai maka za ka, ka ban ma Allah su, wace ma?
Gaskiya ne. Kenan ya daidai da wata zawwadu.
Yawwa, fa inna khairaz zadi taqwa. To tazawwadun nan in kai kayi guzurinka wanda za ka riƙe, to su iyalinka.
naka Gaskiya ne.
Da cin su, da shan su, da komi nasu muddin kana raye, ko ina kake a duniya yana kanka.
Allah ya saka da alkhairi, Allah shiga.
To kaga wanda ya wannan, kaga cikin abin da samu hajji mabaruri yayi Ya rasa shi.
Ya rasa. Gaskiya ne.
Biyu kenan. Ya ce hajji ba ilimi. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lahi fihi.
hatta ya
To shi bai sani ba.
Subhanallah.
Me zai je yau?
Zai je yau yawo kenan.
Kaga ya ta yawo yawo. Tunda bai san abin da ake ba.
Gaskiya ne.
Na huɗu ya ta aikin hajji, ya ɓage da yi da mutane, ya ɓage da zagin mutane, ya ɓage da yawo, ya ɓage da yin abin da duk Allah ya hana.
Masha Allah. Ta. Allah shi kiyaye.
Kaga babu mabaruri.
To ƙwarai kuwa.
Hadisin Aisha ta ce ya manzan Allah, muna ganin, in ji Aisha, jihadi wani abu ne, aiki ne mai daraja, mai lada.
Na'am.
Manzan Allah ba za mu yi hajji ba, ba za mu yi jihadi ba. Sai manzan Allah ya ce a'a. Ba za ku tafi. Amma kuna da jihadi. Sai manzan Allah ya ce shi ne hajji mabaruri. An gane.
Na'am, kenan wannan yana nuna duk yadda falalar aikin wato jihadi yake.
To, amma su gare su to hajji mabaruri shine jihadi.
Amma su a wurinsu Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bibiya tsakanin hajji da umra. Ku yi hajji ku yi umra.
Na'am.
Bibiyarwa tsakanin hajji da umra yana kankara zunubai.
To kenan daidai na Allah shiga ta malam. Kenan zai iya zuwa ga tambaya ta biyu wannan maganar da malam yake yi.
Ta me?
Cewa shin shi aikin hajji da ake magana ɗin nan wajibi ne mutum ya yi shi fiye da sau ɗaya a rayuwa? Tunda na ji malam ya yi maganar bibiya. Shin wajibi ne yin hakan?
To da ka bari na ida farala kan sai ka tambaye ka.
Allah shiga ta malam.
Ai abin da ka tambaye ni farala. Sai manzo Allah ya ce hajji mabaruri bai da sakamako sai gidan aljanna.
Na'am. Allah.
Abu Huraira ya rawaito an Abu Huraira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah kai gafara ga alhaji.
Na'am.
Wanda ma alhaji ya ce Allah ya gafarta mai shi ma Allah ya gafarta mai.
Allahu akbar.
To sai in dawo tambayarka.
Na'am, Allah shiga ta malam.
Shin wajibi ne mutum ya hajji fiye da ɗaya a rayuwa?
Na'am.
To sai mu zo mu nemo hadisin Aqra'u bin Habis. Da manzo Allah ce Allah ya farlanta muku hajji. Sai ce a kullu amin ya Rasulallah.
Na'am.
Manzo Allah duk shekara yin hajji farilla ne? Sai manzo Allah ya shiru. Daga baya sai manzo Allah ce da na ce na'am da ta waje ba.
Subhanallah.
Hajji tana zama wa farilla sau ɗaya a rayuwa.
Na'am. Masha Allah.
Idan mutum ya aikin hajji sau ɗaya a rayuwar shi, ya sauke farilla.
Masha Allah.
Wancan da aka ce tabi'u bainal hajji wal umra kan mustahabbi.
To, masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Kan mustahabbi ne, an so in kana da hali, ba roƙo ba, ba tambaya ba, ba bara ba, ba cin bashi ba.
Na'am.
To an so ka riƙa zuwa aikin hajji kai akai akai.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma.
Allah shiga ta malam, to na san kusan da yawa cikin ayyukan ibada akan samu waɗannan ayyukan ibada suna da sharuɗɗa. To, nukan ji malamai sukan yi magana shi ma aikin haji yana da sharuɗɗa. To, ko za mu iya jin waɗannan sharuɗɗa na aikin haji ya suke kuma?
To, aikin hajji na da sharuɗɗa.
Na'am.
Sharuɗɗan shi kuma ɗaya ɗaya ƙwara biyar ne.
Na'am.
In mutum ya sai sun tabbata ga mutum sannan hajji ke zama farilla kai. Na ɗaya musulunci.
Na'am.
Ba mai aikin hajji, aikin hajji ya inganta sai musulmi.
Masha Allah.
Ba a sharaɗi ne ya zan wanda zai aikin hajji ya zan musulmi.
Musulmi ne.
Banda John, banda Gordon, banda Jodie Foster.
Ma dama ba musulmi ba ne.
Sai dai musulmi.
Masha Allah.
Na ɗaya kenan. Na biyu hankali. Hajji na sharaɗi ne ga hajji ya zama farilla kan mutum ya zama mai hankali ne. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an ɗauke alƙalami ga mutane uku. Mai bacci har sai ya halka. Manzon Allah ce ƙaramin yaro har sai ya balaga. Mahaukaci har sai ya yi hankali.
Allahu akbar.
To kaga sharaɗi ne ga aikin hajji ya zama mai hankali banda mahaukaci.
Na'am.
Ashe da zai ta aikin hajji sai ya haukace. Shikenan wannan farilla ta saraya.
Ta saraya.
Sai a kai shi asibiti. In ya dawo hankalin shi kamin a hita ko da rana arfa ne.
Na'am.
To sai ya sauri a kai shi ya je ya harama ya ta hilin arfa ya tsaya a dawo da shi.
Masha
In kau arfa ta wuce to sai dai baɗi in ya samu lahiya ya rama shi.
Na'am.
Sai ɗiyauci. Sai balaga.
Na'am.
Baligi. Dan manzo Allah ce an ɗauki alƙalami ga yaro.
Ga yaro.
Sai ya zan baligi. Ya shekara 18 ko kuma ya yi maniyi in namiji ne, in mace ce ta samu zuwan haila. Kaga balaga ta tabbata.
Ƙwarai.
To sai baligi.
Na'am.
Sannan sai ɗiyauci. Ya zama ɗa.
Ɗa.
Ban da bawa.
Na'am.
To ashe yau da yaro da bawa za su ta yi aikin hajji. In suka yi aikin hajji ta yi, amma ba su biya farilla ba.
Farilla tana nan a kansu.
Tana nan a kansu. Radda yaron nan ya balaga, wajibi ya je ya aikin hajjin farilla. Radda bawan nan ya samu ɗiyauci, wajibi ya je ya hajjin farilla.
Allahu akbar. Na'am.
Na ƙarshe sai ya zamo mai iko.
Ikon zuwan kenan.
Ikon zuwa. Dan Allah da ya farlanta hajji, sai walillahi ala nasi hajjil baiti, sai ce manista da'a ilaihi sabila.
Na'am.
Manzon Allah da ya hiɗa rukunan musulunci guda biyar, da ya zo aikin hajji, shi ma ce liman istada'a ilaihi sabila, wanda ya samu ikon zuwa.
To ya ikon nan yake, Allah shiga su?
Yawwa, a samu guzuri.
Na'am.
A samu abin hawa.
Na'am.
A samu lahiya.
Masha Allah.
Yana da guzurin da zai riƙe ya isar da shi Makka ya dawo da shi.
Yana da abin hawa da zai hau ya ta aikin hajji har ya gama ya dawo da shi. Yana da lahiya da zai yi aikin hajji, tunda aikin hajji na mai lahiya ne.
Gaskiya ne.
To ya zama yana da lahiya da zai iya zuwa aikin hajji.
Masha Allah.
To a nan mazhabata ta Maliku, ƙila kai ban san taka ba.
Allah shiga ta malam, ai duk muna tare.
Ba dole sai shina da guzurin ga hannu ba.
Na'am.
Ba sai ya tara daloli ya sa aljihu ba. A'a. Su istida'a wajen mazhaban Maliku, mallahu sana'atun taqumu bihi. Wanda ke da sana'ar da za ta iya riƙe shi.
Na'am.
Kuma ba dole sai ya samu abin hawa ba.
Na'am.
In zai iya takawa ƙasa ya tafi, ya biya Kauru, ya yi sana'a ta ƙila wanzami ne, ya yi aski, ya samu kuɗi, ya ci gaba, ya biya wuri kaza, ya biya a bashi in ya shiga cikin Chadi ko Sudan.
Masha Allah.
Ya je in kahinta ne ya kahintanci, ya samu guzuri, ko in tela ne ya ɗinki. Sana'a ta hannu da za ta riƙe shi har ya je aikin hajji har ya dawo.
Masha
Ko ƙasa ya tafi, mazhaban Maliku yana da istida'a.
Masha Allah.
Ba dole sai ya riƙe kuɗi A hannun shi ba.
Sai ya riƙe kuɗi a hannun shi ba. Masha Allah.
Ta ashe kaga in aka samu azadu warrahila, to shikenan in aka samu guzuri, aka samu abin hawa, aka samu lahiya, to wannan shine istida'a.
Masha Allah.
Na ƙarshe a samu amnu ɗariƙi.
Na'am.
Hanyar da za a ta yi lahiya lau take.
Na'am.
Ba ya tsoron komi bisa hanya. Ba ya tsoron komi. Zai iya zuwa a adatan kenan.
Na'am. To, ai Allah shiga ta malam, yanzu kamar yadda abubuwa ke faruwa a ƙasashe, za ga cewa hanyoyin suna da haɗurra haka, sai dai kila ta iya yiwuwa saboda yanayi na zamani akwai wasu hanyoyin kila da za a iya
In dai hanyar da zai bi ba ta da aminci, bai da amincin zai je lahiya ya dawo lahiya, hajji ta saraya.
Insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Baka tambaye ni ba.
Na'am.
Mace fa, wani adin na maza muka yi.
Haka ne. Ai da za mu zo kan matan to, amma Allah shiga ta malam, bismillah.
Mace tana da sharaɗi guda biyu.
Na'am.
Na farko, ta zan tana da mijinta, tare za su tafi.
To.
In babu, ta zan tana da muharrami. Dan manzo Allah ce kada mace ta tahiya sai tare da mi zu maharamin muharraminta. Mazhaban Maliku ya zamo in babu miji ba muharrami, to akwai rubqatun ma'amunatin, akwai ayari amintacce na maza da mata.
Ayari ma'ana su ne abokan tafiya da za a tafi tare.
Abokan tafiya amintattu na maza da mata.
Masha Na'am.
Kaga in wurin aiki ake, ana tare da mazan nan, wurin tahiya ana tare da mazan nan.
Ana tare.
In lokacin bacci yayi, tana tare da mata 'yan uwanta.
Masha Allah. ‘Yan uwanta. Masha Allah.
Sharaɗi ɗaya kenan.
Na'am.
Sharaɗi na biyu, kar ta zama mai idda.
Na'am.
Za ta aikin haji sai miji ya sake ta. Iddata za ta haɗa cikin kwanukan haji, ta zanna gida ba ta zuwa aikin haji.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Mijinta ya mutu, ba ta aikin haji. Ta aje kuɗinta sai baɗi.
Na'am.
Ba ta zuwa aikin haji.
Allah shiga ta malam, a daidai nan kila tana can ta fara sai mijin ya mutu.
Tana can. In tana da tabbacin za ta iya dawowa ta yi aikin haji baɗi, to kar ta yi aikin haji.
Ta yanke ta dawo.
Ta yanke ta dawo.
Masha Allah.
In ku ba ta da tabbaci, ƙila biya mata aka yi. To, ta yi haka nan insha Allahu ya yi.
Allah ya saka da alkhairi.
Eh, ban da nasi.
Allah ya saka da. To Allah shiga ta malam, game da kuma abin da ya shafi rukunai, saboda akwai wanda ya tambaya cewa shi da rukuni da sharaɗi suna rikita shi. An ce ga sharaɗin aikin haji kuma an ce ga rukunnan aikin haji.
To,
To ya malam zai warware mana wannan matsalar?
Shi sharaɗi abin da bai yiwa baki ɗaya sai da shi.
Ma'ana kafin a shiga ma abin sai an cika shi.
Kamin a shiga abin sai wannan abin ya samu kan na a shiga.
Allah. Na'am.
Shi ko rukuni sai an shiga.
To.
Inda Hausa in ce farilla.
Farilla.
Shine rukuni.
Masha Allah.
In aka ce arkanus salati, ana nihin fara'idus salati.
Fara'idus salati. Na'am.
In aka ce arkanul wudu'i, ana nihin fara'idul wudu'i. In aka ce arkanul hajji, ana hidin fara'idul hajji.
Na'am. Masha Allah.
To farillan hajji guda huɗu ne.
Masha Allah.
Na farko harama. Bari in wanda Bahaushe zai gane niyya.
Niyya.
Na biyu tsayuwa Arfa.
Na'am.
Na uku ɗawafin ifada. Na huɗu sa'ayi.
Sa'ayi. Masha Allah.
Wa'annan huɗu su ne farillan hajji, su ne rukunan hajji.
Na'am.
Duk kanikancin da za a in an bar ɗaya nan, an bar ɗaya nan, dai cikin wa'annan za a Umara na da uku.
Cikin waɗannan.
In ka cire tsayuwar Arfa, Umara na da harama, ita ce niyya, tana da ɗawafi, tana da sa'ayi.
Tsarfa Arfa. Niyya. Masha Allah.
Wa'annan su ne rukunai na aikin hajji.
To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Akramakumullah, har yanzu dai ga wajen aikin hajjin nan mukan ji akan faɗi mawaƙi ko miƙatai. To kuma miƙatan nan ta iya yiwuwa wasu wurare ne ko wasu lokuta ne. Me malam zai ce game da abin da ya shafi miƙati da ake magana a kansa?
To, miƙati, almiƙatu miƙata ne, miƙati guda biyu ne.
Na'am.
Akwai zamaniyun, akwai makaniyun. Akwai miƙati na zamani, akwai miƙati na wuri.
Na'am.
Bari mu fara da miƙati na zamani.
Allah shiga ta In an ba da na zamanin sai za mu ɗan tsaya.
Ma'ana lokaci. To,
Sai za mu ci gaba daga na wancan ɗayan insha Allahu.
Miƙati na zamani shine watannin hajji, ashhurul hajji.
Na'am. Na'am.
Shawwal, Zulqa'ida, Zulhijja. Wa'annan su ne miƙati zamani.
Na'am.
Ma'ana idan ka yi harama cikin watan Shawwal da hajji, harama ta kama ka.
Na'am.
Za ka saura cikin harama har da aka gama aikin hajji.
Masha Allah.
In ka yi harama a Zulqa'ida, harama ta kama ka. Za ka saura cikin harama har da aka gama.
Na'am.
Daɗa bare Zulhijja.
Zulhijja. Masha Allah.
Tunda ka san kwanukan hajji suna cikin Zulhijja.
Na'am.
To in kai harama cikin wa'annan watannin guda uku, harama ta kama ka.
Masha Allah.
Wannan su ne miƙati na zamani.
Masha Allah. To Allah shiga ta malam, kafin ya ci gaba, za mu ɗan ɗauki hutu mu tsaya insha Allahu. Masu sauraron mu da kallon mu a wannan tasha mai albarka ta Ta'awun TV, har yanzu muna tare da shi babban malamin mu Malam Badamasi Abbas a nan birnin Katsina. Muna fatar wannan shiri da fatar ya ƙayatar da ku. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
التعاون.